أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu lasariya ta Alhamis, daidai da 22 ga watan Ramadan. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam na shekara 1444, wanda yake daidai da 13 ga watan April shekara ta 2023, a wannan masallaci da ke gaba. Wannan shine karatu na 271 a cikin jerin yin karatun tafsirin Alƙur'ani wanda muke take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji, a inda muke cikin tafsiri na aya ta 187 a cikin Suratul Baqara, wanda a cikin wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu, ya sanar da mu hukunce-hukunce na abin da ya shafi azumi. Sannan ya sauya wani hukunci wanda yake da yana da tsauri, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sassauta al'amari, wanda a farkon lokaci idan mutum ya ɗauki azumi rana ta faɗi, to yana da daga faɗuwar rana zuwa sallar isha ya ci abin da zai ci, ya sha abin da zai sha, in zai zanke wa iyalin shi ya zanke musu. Amma tun daga lokacin ba za mutum ba zai ci abinci ba, ba zai sha abin sha ba, ba kuma zai zanke wa iyalin shi ba har sai rana ta sake faɗuwa. To sai Allah maɗaukin sarki ya sassauta wannan hukuncin, tun daga faɗuwar rana har zuwa fitowar alfijir mutum na da dama ya zanke wa iyalin shi, yana da dama ya ci abin da zai ci, kuma yana da dama ya sha abin da zai sha. Sa'annan kuma muka ji cewa hukuncin sahur abu ne wanda musulunci ya zabaras ta hanyar nassoshi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, musamman hadisin da yake nusar da mu cewa Allah maɗaukin sarki da mala'ikun shi fa suna salati ga waɗanda suke sahur. Sa'annan kuma muka ji abin da ya shafi yaushe ne mutum zai yi azumi, wanda a kan shi ne za mu tashi, zuwa yaushe ne mutum zai sha ruwa. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Allah ya ce uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
nisaikum, cewa an halatta muku a daren azumi zankewa iyalanku mata. Ma'ana an halatta muku a daren azumi jima'i, saduwa da matayenku. Hunna libasun lakum, su ɗin sutura ne a gare ku, tufafi ne a gare ku. Wa antum libasun lahunna, sannan kuma sutura ne, tufafi ne gare su. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah madaukin sarki ya san cewa lallai kun kasance kuna ha'intar kawunan ku. Fataba alaikum, dan haka Allah ya anshi tubanku. Wa afa ankum, sa'annan kuma ya muku afwa, ya muku rangwame. Fal'ana bashiruhunna, a yanzu ku za ku iya zanke musu. Wabtagu ma kataba Allahu lakum, ku nemi abinda Allah madaukakin sarki ya rubuta muku. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, sa'annan ku ci ku sha har sai farin zare ya bayyana muku daga bakin zare na alfijir, ma'ana sai alfijir ya keto. Thumma atimmu siyama ila al-layl, sa'annan ku cika azumin ku zuwa dare. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi, sa'annan kada ku sadu da iyalanku alhali kuna masu i'tikafi ko ibada ta lazimtar masallatan. Tilka hududullah, waɗannan su ne dokoki na Allah madaukin sarki. Fala taqrabuha, kada ku yadda ku kusance su. Kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi, haka ne Allah madaukin sarki ke bayyana ayoyin shi ga mutane, la'allahum yattaqun, tsammanin sa zama cikin waɗanda suke masu takawa. Mun bi gaba gaba wannan ayar, mun yi fassara a inda muka dogara da tafsirin Umdatu Tafsiri an al-Hafiz Ibn Kathir, Allah madaukin sarki ya gafarta musu gaba ɗaya. To yau gabar ayar da za mu bayyana da Allah madaukin sarki ke cewa thumma atimmu siyama ila al-layl, sa'annan kuma sai ku cika azumin ku zuwa dare. Me wannan gabar take nufi? Thumma atimmu siyama ila al-layl. A jiya mun ji inda Allah madaukin sarki ke cewa wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Mun ji cewa idan mutum zai ɗauki azumi, to daga lokacin da zai dakatar da cin abinci, ya dakatar da shan kowane abin sha, ya kuma dakatar da zaki wa iyali, shine fitowar alfijir. To daga alfijir ɗin nan ya fito, sai Allah ce thumma atimmu siyama ila al-layl, sa'annan ku cika azumin ku zuwa dare. Muna fahimta jama'a? To wani yanki na daren? Ayan Alqur'ani a nan jama'a, Allah madaukin sarki bai bayyana mana yankin daren da za mu dakatar ko mu buɗe baki ba, amma sai ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun mana bayani. Shi yasa a hir da tir da waɗanda suke cewa wai su Qur'ani ya wadace su. Tabbas Alqur'ani ya wadace mu, amma ba za mu fahimci Alqur'ani ba sai da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya kwanta, ya ci, ya sha, ya ƙoshi, ya bugi ƙirji, yana cewa abinda Qur'ani kaɗai ya zo musu shi ne za su yi aiki da shi, abinda ba samu a Qur'ani ba kuma ba za su yi aiki da shi ba. To a cikin ayyukan nasu karan kansu akwai tufka da warwara. Saboda Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. A cikin Alƙur'ani Allah maɗaukin sarki ya ce mu sallah. Muna fahimta jama'a, wasu salloli za mu yi? Allah ya bayyana mana sallar asuba ne, ya bayyana mana azhar, ya bayyana mana la'asar ne, ya bayyana magriba da isha, ya bayyana mana cewa sallar asubahi raka'a biyu ne, ya bayyana mana cewa sallar azhar raka'a biyu ne, huɗu ne, ya bayyana mana la'asar huɗu ko magriba uku ko isha huɗu. A cikin Alqur'ani Allah madaukin sarki ya ce warka'u, amma bai ce mu dago daga ruku'u ba. Allah ya ce wasjudu, amma bai ce mu dago da ni sujjada ba. A ina za mu samu bayanan waɗannan filla-filla? A cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka yaudaran kawunan su suke yi a lokacin da suke cewa Wai kawai su za su duba Alƙur'ani ne a lokacin da Ƙur'anin ma saba mishi suke yi. To da haka Allah ya ce thumma atimmu siyama ila al-layl. Mutumin malami Ibn Kathir, Allah ya gafarta mishi, yake cewa yaqtadi al-iftar inda ghurub ash-shamsi hukman shar'iyya. Yace wannan yana hukunta buɗe baki a lokacin da rana ta faɗi hukman shar'iyya, hukunci ne na shari'a. Kama ja'a fi sahihaini, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Umar bin Al-Khattab, daga Umar dan Khattab, Allah ya kara mishi yarda, qala, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-sa'im. Manzon Allah ya ce idza aqbala al-laylu min hahuna, ya ce idan dare ya fuskanto ta nan. Muna fahimta? Ai ta ina dare ke fuskantowa? Ta inda rana ke fitowa. Saboda ai rana na fitowa ne tana tafiya, haka ne, har ta je mafaɗanta. Don haka tana tafiya ne, dare na binta. Yake cewa idza aqbala al-laylu min hahuna, idan dare ya fuskanto ta nan, wa adbara an-naharu min hahuna, ya ce yini kuma ya juya ta can inda rana ke faɗi, faqad afṭara as-sa'im. Manzon Allah ya ce mai azumi ya riga ya buɗe baki. Muna fahimta jama'a? To hukuncin buɗe baki a yanzu shine faɗuwar rana. Abinda kadai Allah madaukin sarki ya ɗaura mana hukunci akan shi kenan, faɗuwar rana jama'a. Ko da kuma akwai ragowar haske na yini, in dai har baka ga wannan ƙwallon ranar ba ta fada, muna fahimta, to lokacin shan ruwa yayi. Ba ruwanka da cewa sai duhu ya bayyana, ba ruwanka da cewa sai kaga taurari, ba ruwanka da cewa sai dare ya tsala. A'a, hukuncin shine rana na faɗi, muna fahimta, to dare yayi. Daren da ake nufi na buɗe baki kenan. A lokacin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, manzon Allah yake yi umarni wani ya hau wani waje mai bisa, sai ya leƙa ya shin rana ta ɓace ta faɗi ko wata faɗi ba. Yana dubawa ya ce rana ta ɓace, ƙwallon ranar ya ɓace. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sha ruwa. Wannan shine karantarwa da tafarkin magabata tattare da lokacin da ake buɗe baki jama'a. Wannan shine kadai daidai. Abin da ya saba ma wannan na cewa dole sai ka ga duhu yayi, dole sai taurari sun fito, wannan wani addini ne daban ko ba musulunci ba. Allah madaukin sarki ya samu dace.
Amin.
Malam ya wa an Sa'ad bin Sa'ad sa'idi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisi ya tabbata daga Sa'ad dan Sa'ad as-Sa'idi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra. Mutane ba za su gushe ba suna cikin alheri matsawar suna gaggauta buɗe bakinsu. Matsawar suna bi gaggauta buɗe baki. Kun ji alherin Allah na tattare da mutanen da suke gaggauta buɗe baki. Rana na faɗi ka buɗe baki. Akhrajahu aidan. Wannan hadisin ma Bukhari da Muslim suka fitar. Wa rawa al-Imam Ahmad an Abi Hurairah an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala. Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito hadisi wanda isnadin ya tike zuwa ga sahabi Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yarda, an nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, shi kuma ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa yaqulu Allah azza wa jalla, cewa Allah madaukin sarki ya ce inna ahabba ibadi ilayya a'jaluhum fitra. Bayina waɗanda suka fi soyuwa zuwa gare ni su ne waɗanda suke gaggauta buɗe baki. A bisa wannan karantar wannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Rawahu Tirmidhi wa qala, Imam Tirmidhi ya rawaito yake cewa hadha hadithun hasanun gharib. Wa rawa Ahmad aidan, yake cewa haka zalika Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito hadisi yake cewa Layla imra'atu Bashir min ibn al-Khasasiyya, ya ce akwai wata mata da ake kira Laila Imra'atu Bashir, matan wani Bashir ibn al-Khasasiyya, dan Khasasiyya, wanda ita wannan Laila ɗin asali sunanta Jahdama. Malamai suka tabbatar da cewa zance mafi inganci sahabiya ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Muna fahimta? To da ta musulunta, manzo Allah sai sa mata Laila, amma sunanta Jahdama. Annabi sai ce Laila imra'atu Bashir ibn Khasasiyya ke. Qalat, take cewa aradtu an asuma yawmaini muwasilatan. To annan bayan da malam ya gaya mana wani hukunci na abin da ya shafi shan ruwa da buɗe baki, cewa ga lokacin da ake shan ruwa, wanda asali za ku ga masallatai ko wasu masallatan za ku ga suna kawo abin buɗe bakinsu ne a masallacin. Ana fahimta? Za a kira sallah da wuri, a ba mutane dama, mai cin abinci ya ci, mai shan abin shan shi ya sha, mai cin dabino ne, mai shan kankana da duk fruit, komai mutum zai yi a tsanake, sannan a je a yi sallar magriba. Mafi aksari inda mutane ma suna fi wayewa ke. Amma yanzu sai a ce za a yi gaggawa, muna fahimta, a ƙure lokaci. Su kuma mutane suna da ɗabi'a da ba za su sha ruwa ba har sai sun ji kiran sallah. Wanda ga hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, abinda annabi Allah ka mana hukuncin buɗe baki da shi shine ita ce rana tana faɗuwa ta bace baka ganta ba, shikenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To bayan da malam ya baya mana ga lokacin, to menene hukuncin misali na azumi, mana wucewa da azumi? Mutum ya zo ya sha ruwa ko lokacin buɗe baki ya yi, sai ki shan ruwa. Muna fahimta jama'a? Saboda yana da jajircewa, jarumi ne, sai ce to shi ba zai sha ruwa ba har sai washe gari yanzu. Muna fahimta jama'a? To menene hukuncin misali na azumi? Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi jama'a, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah madaukakin sarki yana ciyar da shi kuma yana shayar da shi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda ku duba ku ga wani al'amari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina gani ta bayan bayana ba. Manzon Allah yana gani ta baya kamar yadda yake gani ta gaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba wai wasu malamai suke cewa a'a, wai wasu idanuwa ne Allah maɗaukin sarki ya sa wa manzon Allah ƙanana wanda ba gani. A'a, ba wasu idanuwa, amma a zahiri Allah ya ba manzon Allah dama ya gani ne ta bayan shi kamar yadda yake gani ta gaba. To ai asali ba idanuwa ne ke gani ba. Inda idanuwa ke gani, za ka ga mutum da idanuwan shi gwara-gwara amma me baya gani.
Na'am.
Ko kuma ka ga idanuwan gasu ga rubutu manya-manya gwara-gwara, amma sai ya sami tabarau, tabaran da zai riƙa enlarging mushi rubutun yana gani. Gashi a gaban shi ba, amma ba zai gani ba, kawai zai riƙa ganin kawai bakin abu ne a cikurkuɗe, rubutu ba zai iya karantawa ba.
Na'am.
Amma ga idanuwan nan sun fi naka girma. Kamar yadda kafanka ba ita ke tafiya ba, Allah maɗaukin sarki ba idan ka dama ya gani, Allah ne ke ba kafanka dama ta yi tafiya. Wani sai ka ga hannun shi ya tsu zara-zara, amma ba zai iya damƙan abubuwa su ba zai iya sarrafa su ba. Asali Allah maɗaukin sarki shi ke ba da wannan dama. Muna fahimta jama'a? Idan ka ce kafan ka ke tafiya, sai mu ce nuna min kafan maciji. Maciji bai fi ka huɗu ba. Muna fahimta jama'a? Allah ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in faminhum man yamshi ala rijlaini wa faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba' yakhluqu Allahu ma yasha.
Na'am.
Allah ya ce Allah shi ya halicci kowace dabba da ka gani daga ruwa. Daga cikin su akwai wanda ke tafiya akan ciki ciki kuma ya fi ka gudu. Daga cikin akwai wanda ke tafiya akan mi kafafuwa biyu. Daga cikin akwai wanda ke tafiya akan mi kafafuwa huɗu. Ya khluqu Allahu ma yasha. Muna fahimta jama'a? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
To Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi misali, yakan wuce da azumi, amma haƙiƙanin gaskiya Allah madaukakin sarki ke ciyar da manzon Allah yana shayar da shi sallallahu alaihi wasallama. To yanzu mun ji ga hukuncin lokacin buɗe baki, ga kuma hukuncin lokacin daina sahur. Haka idan ka ƙidanya awannin ba su wuce awanni 13 da ‘yan kai ba, awanni 13 da kai fitowar alfijir da faduwar rana, wanda awannin da wasu suke yana azumi ya sha bamban da na wasu. Wasu za su yi awa kusan 17 suna azumi, wasu ma su yi awa kusan 20 suna yi, wasu kuma su yi awannin da bai wuci 4 ba suna azumi. Abinda Allah ya allaka hukunci akai shine alfijir da ni faduwar rana. To anan Laila ‘yar Bashir ko matan Bashir ibn Khasasiyya qalat take aradtu an asuma yawmaini muwasilatan, tace na yi yunkuri na nufaci in yi azumin kwana biyu, muna fahimta, ba tare da sahur ba tare da buɗe baki ba. Famana'ani Bashiru, sai Bashir sai ya hana ni. Wa qala, yake cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha anhu. Yace mata kin ga wannan misalin da ke so ki, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana. Wa qala, yake cewa yaf'alu dhalika an-nasara, nasara suke aikata haka. Muna fahimta, suka kira shi dry fasting. Amma a wannan azumin nasu suna shan ruwa gani, wai abinci ne mai nauyi ba za su ci ba. Muna fahimta jama'a, ba sani ko lalacewar su ne a yanzu suke haka. A yanzu wai sun ce maka suna azumi, za su sha Coke, su sha Fanta, su sha Maltina, haka ne, su sha Maltin, komai za su sha in dai ruwa ne, amma abinci ne wai ba za su ci ba. To wai ba zai iya wannan ba. Muna fahimta. To su asali ga yadda aka ce suna yaf'alu zalika nasara, su nasara misali suke na azumi ba sai su ta kwanaki suna azumi. Walakin su kama amarakumullah, yace manzon Allah ya hana, sai dai ku yi azumi kamar yadda Allah madaukakin sarki ya umurce ku. Wa atimmu siyama ila al-layl, cewa ku cika azumin ku zuwa faduwar rana ne. Fa idza kana al-laylu fa aftiru, idan har dare yayi ta hanyar faduwar rana to sai ku ne buɗe baki. Wannan shine hukuncin jama'a. Wato abin da muke so ku gane asali shine dukkan waɗannan al'amuran fa suna tafiya da umarnin Allah ne, ba wai jin daɗin ka bane, ba wai yadda ka so ka yi bane ba. Yanzu ba a nan muka bayyana cewa azumin ma an ɗauke maka shi idan kai matafi bane ba ko mara lafiya ba, kuma sai aka ce ka ƙididdiga wasu kwanaki daga baya ka biya, kuma za a baka lada kamar waɗanda suka yi azumin. To da haka al'amarin ba son rai bane ba, ba bin son zuciya bane. A'a, malam ke cewa walakin, ko annabi cewa walakin su kama amarakumullah, ku yi azumi kamar yadda Allah madaukakin sarki ya umurce ku. Malam ke cewa wa lihadha warada fil ahadith as-sahiha an-nahyu 'anil wisal. Malam ke cewa shi yasa aka samu hadisai ingantattu Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yi hani akan wisali, zarcewa da azumi. Wa huwa an yasila sawma yawmin bi yawmin akhar, shine mutum ya sada azumi na wata rana da wata rana ba tare da yami ba, wala ya'kulu bainahuma shay'an, ba tare da ya ci komai tsakanin su ba. Haka rana za ta faɗi mutum ba zai ci komai ba, muna fahimta, sai ya ƙara zarcewa da azumi, yi azumi dare biyu da kwanaki biyu. Ai wannan sai mai ƙarfi ko kuma ba wai ƙarfi bane na jiki, a juriya ne. To yanzu ma da ake azumin awanni kaɗai, awa misali 13 da mintuna, ya wasu suka ƙare? Ai duk wata cutar ulcer da take da ɗaɗɗa sai ka ji ta motsa. Wacce ta ce ita bayan ta riƙe waye, wani ce a ciwon ƙirji, wani ce kaza. To ballantana a ce mutum ya ta misalin azumi, ya taucewa, ya ta zarcewa da shi.
Malin shafarawal Imam Ahmad an Abi Hurairah qala, Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito hadisi daga sahabi Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la tuwasilu, kada ku yadda ku riƙa mai sada azumi da dan uwan shi azumi, ma'ana kada ku riƙa sada azumi yau ku sada shi da gobe ku daina yi. Qalu ya Rasulullah, sai sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, innaka tuwasil, amma kai kana yi ai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna fahimta jama'a? Shi yasa ku duba ku ga wani abu, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba sahabban shi freedom of speech and information. Annabi ya ba sahabbai dama su riƙa mishi tambaya. Yanzu ku duba, Annabi cewa yi fa la tuwasil, kada ku riƙa yin misali na azumi. Sai suka ce ya Rasulullah, innaka tuwasil, cewa ya manzo Allah gashi kana yi kai kuma. Annabi ya ba su dama. Muna fahimta jama'a? Wannan tambayar da suka yi wa manzon Allah ba a tsine musu albarka ba. Akwai wanda in kai muridi ne baka isa kai wa shehin ka tambaya akan wani abu da ya ba. Dole ido da fa za ka bi shi, abin da ya daidai bai daidai ba, idan ka yadda ka Musa ko kai tambaya to ka zama tsinan nan muridi, ba za ka yi albarka ba. Ku sani cewa jama'a, addinin Allah ko babu blind followership. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka bi shi ido rufe. Ka san dalilin da yasa annabi ya ce kai kaza ko ba ka sani ba. Wasu ya tabbata manzon Allah ya ce kawai kai. To amma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya zo ya ce maka kai kaza, to Allah gafarta mana, ina dalili? A ba hujja. Saboda Allah cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Bayan manzon Allah, Allah madaukin sarki bai daura maka wani shehi da ya ce dole ka bi shi ba, in ba ka bi shi ba ka zama tsinanne. Allah bai daura maka ba. Annabi aka ce ka bi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka rayu tare da manzon Allah, ya kasance sun bi annabi, sun bi sunnan shi, sun makalkale shi, sun taimaki addinin Allah. Sai Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantu bihi faqad ihtadaw. Idan su suka yi imani da irin abin da ko kuka yi imani shi, to sun zama shiryayyu. Muna fahimta jama'a? Shi yasa duk abin da aka kawo maka cewa kai fa Allah ya ce kai, eh to yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta? Wallahi ka fita. Amma da zarar mutum ya zo yana ma muzurai, yana maka tafsirin alqur'ani, baka jin fassarar ma da yake yi. Wani duk fassarar da waƙa yake ma Allah madaukin sarki shi kiyaye. Akwai wanda fa su kawai tafsirin qur'anin a wajensu tun daga farkon Ramadana za su fara daga alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshen Ramadana sun kai bi rabbin nas. Tsakani da Allah, me aka fahimta a ciki? Wa idza sa'alaka ibadi idan ma yanzu anni wa inni qarib, kaga to me ake fahimta? Me ake fahimta? Ba a so a fahimta tafsirin ne malamai suka tsaya suka yi wannan aikin da ba. Yanzu ku duba ne ayoyin da muka fassara a baya. Ina tunani mun fara fassara a nan akan ayoyin kisasi. Kutiba alaikumul qisasu fil qatla. Ku ji bayanan da Imam Qurtubi ya zo ya zuba mana jama'a akan kisasi. Allah madaukin sarki ya samu dace. Suka ce ya Rasulullah, innaka tuwasil. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana misali kai kana wucewa da azumi. Fa qala, sai manzon Allah ce fa inni lastu mithlakum. Manzon Allah ce ni fa ba kamar ku nake ba. Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini. Cewa Ubangiji na shine wanda yake ciyar da ni yana shayar da ni. Allahu akbar. Muna fahimta jama'a? Yace ina kwana Ubangiji na ke ciyar da ni yana shayar da ni. Kun ji wannan mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda suka ta fassarori daban-daban jama'a na wannan gabar, amma abin da yake shine a zahirin shi za a ɗauki wannan gabar Allah yake ciyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ku duba Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, fagen aqida da ya zo yana cewa Ubangijin shi yake ciyar da shi, haka ne? Alladhi yut'imuni wa yasqin, ya ce wa idha maridtu fa huwa yashfin, walladhi yumituni thumma yuhyin, walladhi aqma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Yace rabbi hab li hukman wa alhiqni bis salihin. Yace ubangijin nan nawa fa shine wanda yake ciyar da ni yana shayar da ni, shine wanda idan dai rashin lafiya yake ba da lafiya. Muna fahimta jama'a? Shine wanda ke kashewa yana rayawa, shine wanda nake fatan ya yafe min kurakurai na. Muna fahimta jama'a? Ku duba aqida da tauhidi jama'a, inda aka duba mai da al'amari gaba ɗaya zuwa ga Allah madaukakin sarki. Annabawan Allah kenan, su ma karan kansu Allah madaukakin sarki suke roƙa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini. Qala falam yantahu 'anil wisal. Duk da haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su daina wisali ba, ba su daina wucewa da azumi ba. Fa wasala bihim an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yawmaini wa laylatayn. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce musu komai ba. Muna fahimta? Ai jiki magayi ko? Annabi sai ya ci gaba da misali, ya ci gaba da zarcewa da azumin shi yawmaini, kwanaki biyu, wa lailatayn, da dare biyu. Annabi ba abin da ya ci. Yanzu tsakani da Allah, in ba mu'jiza ba, kai kwana 2 baka ci komai ba, 48 hours. A ce ka ɗauki azumi da sahur, ka yi sahur, rana ta faɗi baka ci komai ba. Muna fahimta jama'a? Wani sahur ɗin ya kewayo baka ci komai ba, rana ta faɗi baka ci komai ba, ka ƙara ɗauka zuwa gani wani sahur ɗin baka ci komai ba,